To, Rasha dai ta maida ma Israel martani, martani mai zafi ba, martani mai zafi ta maida ma Israel akan wannan jirage da ta kame. Martani mai zafi ta maida mata. Kai, ina ga duk cikin wanda suka maida martani, babu martanin da yake na Rasha zafi. Watan Vladimir Putin ya gaya ma Israel cewa su maida hankalinsu fa, su san me suke yi, kuma su saka mutanen da suka kama, saboda Rasha ba za ta zira ido a doron ƙasa tana gani ana ci gaba da wannan zalunci ba. Rasha ta ƙara gaya ma Israel cewa kar Israel ta yi mistake ta bari cewa Rasha ta tsaya ma ƙasan Palestine. Idan ta bari Rasha ta tsaya ma ƙasan Palestine, to tabbas Israel kashinta ya bushe. Rasha ta ƙara gaya musu cewa wannan ruwa da suka tare ba wani ruwa ba ne na ƙasar Israel, ruwa ne na al'umman duniya gabaki ɗaya, da hanya ne da yake biyo da kowane sassa na duniya. Wannan ruwa ta ba mai iko da wannan ruwa ɗin. Don haka al'umman Gaza suna da dama da su ma su claim da wannan ruwa ɗin. Ko mutanen da suka biyo domin kai ma al'umman Gaza kayan abinci ne suka kai na wanda ƙasashen Israel suke cin zalinsu. Don haka su ma mutanen ƙasan suna da dama a basu su rayu kamar yadda sauran al'umma suke rayuwa. Don haka kuma dole ƙasan Israel ta yi biyayya kuma ta girmama doka na duniya ga baki ɗaya, kuma sannan dole ta dinga kiyaye dokokin haƙƙin ɗan adam. Don haka ta mai da hankalinta akan abubuwan da take yi tun kafin Rasha ta fara fuskantanta. Wannan da ya kawo asali da kun san cewa shugaban ƙasan Palestine, watan shugaban su kenan, za mu ce mai shugaban ƙasa kawai mutum da ita ma ƙasa ne yayi, an amince da ita. Shi ma din ya tura application din shi na yana so ya join din ƙungiyar BRICS. To kun san cewa da in suka join ƙungiyar BRICS, in dai aka yi accepting, mun tabbata cewa dai ba wani ƙasa da ta isa ta wata tunkari ƙasan Palestine da yaƙi. Rasha da North Korea da China da sauran ƙasashen BRICS su tsaya suna kallon ta, ba zai yiwu ba. To tun daga ma fara kai application ɗinsu, kun ji abin da Putin ya fara maida musu martani tun yanzu. To ina ga a ce an riga an yi accepting letter ɗin nan, kun san suna taɓa su, ba zai ma yiwu bane ma. Muddin suka riga suka yi joining ƙungiyar BRICS, ya zama dole Israel ta ƙyale wannan mutanen, dole ta ƙyale su, dole, ba yanda ta iya. Ina roƙo da wannan muke addu'a, Allah ya sa ƙungiyar BRICS su sauri su accept ɗin ƙasan Palestine. Allah ya sa su sauri su accept ɗin ƙasan Palestine, saboda in suka accept Palestine yanzu san anshe ta ne a lalace da take, su za su gyara ta. Allah ya sa kar su nuna son zuciya, Allah ya sa su anshe ta don mu gani Israel za ta ƙyale ne ko za ta ci gaba, ko kuwa ta ci gaba da farmakan mutanen nan ne. Abin da nake so ko in gani kenan. Watakan a safiyan yau dai an waye gari da ƙasar Rasha da ƙasan Iran sun haɗa, sun sa hannu a wata yarjejeniya da zai ƙara musu ƙarfin kasuwanci da tsaro da gina sojoji da ƙere-ƙere makaman nukiliya. A lokacin da ƙasashen Turawa suke ƙara jan baya, suke ƙara jan jiki da ƙasar Iran, a lokacin ƙasar Rasha kuma take ƙara ƙulla munanan halaƙa tsakaninta da Rasha, wanda zai ƙara firgita ƙasashen Turawa. Ƙasashen Turawa sun hana a saida ma ƙasar Rasha makamai. Shi yasa Prime Minister na ƙasar Israel yake tunanin cewa za su ƙara gwada kai wani hari na biyu akan ƙasar Iran, sakamakon ba inda Iran za ta samu makamai da za ta ci gaba da yaƙi da su kenan. Amma kuma a gefe sai gashi Rasha da North Korea, ƙasar ƙawayenta, suna ta jibge ma ƙasar Rasha mai suna ta jibge ma ƙasar Iran makamai. Kuma yanzu haka ga yarjejeniyar sai ƙara kullawa mai ƙarfi tsakanin su, wanda zai ƙara taimaka ma ƙasashen biyu wurin ci gaba da ƙara da fasaha da cyber security da dukkan wasu abubuwa da kuke tunani, wanda zai ƙara tsarin ƙasa da ta ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sannan bayan wannan kuma, a ta wani gefe za ku ji cewa a jiragen jirgin ruwa, a mutanen da aka kama wanda za a cikin jirgin ruwan nan, wanda suka kai ɗauki, wanda suke shirin kai ma ƙasan Gaza, ƙasan Palestine ɗauki a yankin Gaza na kayan abinci da magunguna, a cikin wannan jirgin akwai jikan Nelson Mandela a cikin wannan jirgin. South Africa dai sun fito sun gargaɗa ƙasan Isra'ila, kuma sun ja mata kunni akan cewa ta gaggauta sakin wannan mutanen, sakamakon akwai jikan Nelson Mandela. Wanda ban san Nelson Mandela ba, wani jarumi ne, ko in ce muku wani hero ne, wani cikakken ɗan gwagwarmaya ne wanda ya kwatan ma ƙasar South Africa 'yanci a hannun Turawa.
Shi ya kwatan musu freedom ɗinsu a hannun ƙasashen, a hannun Turawa a South Africa, lokacin da Turawa suka dinga suka so su ƙwace musu ƙasa, suke ta musu mulkin mallaka a cikin ƙasansu. To wannan Nelson Mandela ɗin shine ya kwata musu 'yancin su a hannun Turawa. So yanzu dai akwai jikan shi a cikin wannan jirgin ruwan nan da 'yan Israel suka kama, kuma ya gargaɗe su akan su saka mashi, su saka, ya gargaɗe su akan su saka wannan yaron ko su saka wa'annan mutanen gabaki ɗaya. To a yanzu dai abubuwa na ci gaba da rincaɓewa dai. Kuma a gefe ƙasar Rasha ta ƙara gaya ma Benjamin Netanyahu cewa ya buɗe kunnen shi ya ji cewa ƙasan Israel ita ƙaramar ƙasa ne a doron ƙasa da za ta dinga cin kashi, tana ma mutane wulaƙancin abin da ta ga dama, tana kashe-kashe yadda ta ga dama ra'ayinta, ba wata ƙasa da ta isa ta mata magana ta ji. To ta sani cewa ƙasan Palestine ƙasa ne ita ma da take da al'umma masu rayuka da su ma dole a ba su su rayu kamar yadda kowa yake a rayuwa a doron ƙasa. Kuma dole ta kawo wannan ƙarshen kashe-kashen da take a zirin Gaza. In ko ba haka ba, ƙasar Rasha za ta shiga ma ƙasar Palestine. Ya ce kar ƙasar Israel ta yi gangancin bari cewa ƙasar Rasha har ta zo ta ce yau ta tsaya ma ƙasar Palestine, za ta kare ƙasar Palestine. Israel za ta ɗanɗana kuɗanta a nan lokacin. Ya ƙara gaya musu cewa ƙasar Rasha ba za ta zira ido tana gani ana wannan kisan gillan, ana wannan zaluncin a doron ƙasa, kuma ƙasar Rasha ta zira ido tana gani ba. Tabbas ƙasar Rasha za ta shiga wannan hayaniya, za ta shiga wannan rigima nasu, muddin Israel ba ta kawo ƙarshen wannan abun ba. Kuma ya ba ma Israel warning cewa ta gaggauta sakan mutanen da ta kama, saboda nan wannan ruwa ɗin ruwa ne na duniya gaba ɗaya. Kuma yana ƙara kira ga ƙasar Israel da ta dinga kare haƙƙin ɗan adam, ta daina take haƙƙin ɗan adam, tana cin zarafin mutane. Warning ɗin da Vladimir Putin ya bata kenan. North Korea sun bata warning, Putin ya bata warning, ƙasar Sweden ta bata warning, ga ƙasashe da yawa na Turawa suna ta aika ma da Rasha, tana aika ma da ƙasar Israel warning akan wa'annan mutanen da ta kama. Sannan kuma kan kuma ta cewa fa ƙasar Palestine fa ta aika application letter ɗinta don ita ma tana so ta join ƙungiyar BRICS. Kuna gani idan Palestine ta join ƙungiyar BRICS, ita Israel tana da ƙarfin da za ta iya, ko America ba ta da ƙarfin da za ta iya tunkarar Palestine, ko da wata ce za ta tsaya ma ƙasan Israel akan cewa ta yi ta cigaba da abin da take a Palestine? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shi yasa muke jira, muna roƙon Allah, Allah ya sa a gaggauta accept ɗin ƙasan Palestine, Allah ya sa a gaggauta accepting ɗinta a matsayin ƴan ƙungiyar BRICS, mu gani ya abin zai kasance. Ƙasar Rasha Vladimir Putin ya amince, ya ce ya amince da kudirin ƙasar America wanda shugaban ƙasar America Donald Trump ya aiwanar da ita akan kudirai guda 20 da ya aiwanar da su akan kudirin tsagaita wuta a zirin Gaza. Watan wannan peace deal ɗin da zai kasance tsakanin tsagaita wuta tsakanin ƙungiyar H Group da kuma ƙasar Isra'ila, sun ba da yarjejeniya na kusan guda 20 da ya ba da. Shi ma Vladimir Putin ya ce ya amince da wannan yarjejeniya, amma da sharaɗi guda ɗaya: a fara aminta da ƙasar Palestine tukunna kafin a je kan wannan ƙudurorin. Yace idan duk wani ƙudiri da zai a kawo, inda zai ci karo da amincewa da ƙasar Palestine, to baya cikin ta. Amma muddin inda ƙudirin nan za a cika su daidai kuma amince da ƙasar Palestine, to ya amince da ita, kuma zai goyi baya duk wani abu da suke buƙata na gudunmawa da ƙasar Rasha zai ba da ta, in dai za a kawo wannan two step solution ɗin nan, a wata amince da ƙasa biyu, wannan ne zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Kuma sannan a sa tsaro a bodojin Gaza na ƙasar Palestine don gudun kar irin wannan abubuwa ya ci gaba da kasancewa. Yake kuma duk gudunmawar da suke buƙata daga na abin da za a giggina ƙasansu, na tattalin arzikin ƙasansu, da duk wani abu da za a yi, insha Allah Rasha za ta ba da duk abin da ake nema don ganin an ƙara gina ƙasar Palestine, kuma an ƙara tsare ƙasan da tsare bodojinsu don gudun kar irin wannan abu ya ci gaba da kasancewa ko kai abin nan ya ƙara faruwa. Ya ce amma muddin in dai ƙasar America ba za ta fito ta aiwana ba, in dai ƙasar America ba ta da niyyar amincewa da ƙasar Palestine, ko ƙasar Israel ba za ta kasance da ƙasar Palestine mai cin gashin kanta ba, yake lallai kam ƙasar Rasha ba ta ɗaya daga cikin wanda za ta goyi bayan wannan abun, ko ba ta taɓa bari a ci gaba da wannan kashe-kashen da ake a zirin Gaza ba. Ya ƙara musu da cewa amma farko dai a fara amincewa da ƙasar Palestine, dole ƙasar America ta fara fitowa ta tabbatar da ƙasar Palestine a idin duniya gabaki ɗaya da ƙasar Isra'ila kafin a ci gaba da wannan yarjejeniya ɗin. Abin da ya ƙara jaddada musu kenan. Shin kuna gani ƙasar America za ta amince ta aiwana ƙasar Palestine a yanzu, ko kuma Rasha a wannan, ko kuma ƙasar Isra'ila wanda an yi wannan yarjejeniyar Bai wuce awa 24 ba, yarjejeniyar nan bai ma kai awa 24 ba, Prime Minister ƙasar Isra'ila ya fito ya ƙaryata kanshi, ya ce shi fa yanzu ma ya ma canza ra'ayi, ba za su taɓa amincewa da ƙasar Palestine wai mai cikakken gashin kanta ba, ba za su ba su freedom ba. Kuma sannan ya ƙara da cewa sojojin Isra'ila ba za su taɓa barin yankin zirin Gaza ba, har abada, suna nan a wajen. To kun ga kenan a taƙaice ma wannan yarjejeniya ba za ma ta yiwu ba ne ma gabaki ɗaya. To a yanzu dai an fara samun takun saƙa tsakanin ƙasar Israel da ƙasashen Turawa. A lokacin da Turawa suka ga alamun mutumin nan fa ba shirin sakan musu mutanen sa yake ba, so yake nuna iko kamar yadda yake a zirin Gaza. Kuma kowa ya sani ƙawayen shi ne da yanzu kuma sun juya mashi baya. A take gashi nan shugaban ƙasar Sweden ya aika ma da Benjamin Netanyahu martani mai zafi, ya gaya mai cewa, ya gargaɗe cewa ya gaggauta sakan mutanen da ya kama a cikin wannan jiragen. Ya ba shi awa 24 ya gaggauta sakansu. A gefe shugaban ƙasar North Korea shi ma Kim Jong-un shi ma ya ƙara aiwatar mashi da cewa ya ba shi awa 24 shi ma ɗin ya gaggauta sakan watan wannan matan da take cikin jirgin ruwan da ya kama mai suna Greta, wannan ƴan gwagwarmaya ɗin. Ta wani gefe kuma za ku ji cewa shi kuma ɗin shugaban ƙasar Turkey wata ya samu nasarar kama jiragen India da suka taso za su je su kai ma ƙasar Israel ɗauki akan wannan ta'addanci nasu da suke akan teku. Shugaban ƙasar Turkey ya tara wannan jiragen Navy ɗin na ƙasar India, ya hana su wucewa ta wannan wurin, ya yi blocking ɗin su, ya hana su wucewa. Sannan ta wani gefe kuma za ku ji cewa wannan ƙasan ta yi banning ɗin shugaban. Za ku ji cewa ƙasar Slovenia ita kuma ta hana Benjamin Netanyahu shiga ƙasar ta, ta yi banning ɗin shi. Ta ce duk sanda ya kuskure ya sa kafa a ƙasanta, kama shi za ta yi. So yanzu a haka ƙasashe da yawa dai na Turawa suna ta ayyana Benjamin Netanyahu a matsayin sun hana shi shiga ƙasansu, sun hana shi shiga, yana sa kafa za su kama shi a ƙasansu kuma su miƙa shi International Criminal Court. Sannan bayan wannan gurin kuma ƙasashe da yawa sun gaji, suna ta aika mashi zazzafan warning cewa ya gaggauta sakan mutanen nan. In ko ya sakan su, kun sani ƙarshe dai abin da zai faru, aka mataki za su ɗauka akan shi. India ita kuma munafuka ƙasa ce. India tana mu'amala da Rasha ta kasuwanci, kuma America ta hana ta, ta yi taurin kai ta ci gaba da yi, ta ce saboda ai tana nemo, tana buƙatan kaya ne, kuma na Rasha akwai sauƙi, shi yasa ta siya a hannunta. Kun ga wannan kenan. A gefe kuma tana tare da America, kuma tana tare da Israel, kuma a gefe kuma tana goyon bayan cin mutuncin da wulakanci da ake yi mawa ƙawayen ƙasar Rasha, ƙawayen Rasha irin su Iran, irin su Palestine da sauransu. Tana goyon bayan ƙasar America da ƙasar Israel akan wannan ta'addancin da take a wannan gefuna din. So kun ga ke shi yasa ce muku India ita munafuka ƙasa ne. Ta yi mu'amala da Rasha kuma tana cikin ƙungiyar BRICS fa. India tana cikin ƙungiyar BRICS, amma kuma a gefe kuma tana tare da Turawa. Wannan ba munafinci ba ne take yi? Me take a wurin in ba munafinci ba? To a yanzu dai ƙasashen Turawa suna ƙoƙari, suna shirin fara ɗaukan mataki akan ƙasar Israel, kuma wanda kowa ya sani da ƙawarsu ce, amma yanzu sun juya mata baya. To fa, to watakan dai ran mutumin ya ɓaci, ran mutumin ya matuƙar ɓacewa, watan Kim Jong Un kenan. Eh, ran dodon ya ɓaci, ya ba ma ƙasan Israel awa 24 da ta saka gabaki da ta saka wannan ƴan gwagwarmayar da take cikin wannan jirgin ruwan nan. Ya ce awa 24 ya ba su su saka, in ko ba haka ba za su ga abin da zai biyo baya. To fa, to me ko me Kim Jong Un yake shiryawa ne da ya ba da wannan awa 24, ko kuma me ya taka ne da ya ba da awa 24 akan Israel ta gaggauta sakan wa'annan mutanen? Ni kan zan so in ga wani mataki Kim Jong Un zai ɗauka akan wannan mataki, abin da ya faɗa. Kun san shi mai faɗa mai cikawa ne, mugun haɗari gare mutumin nan. Mugun haɗari gare, bai ɗaga ma uban kowa ƙafa. Duk wanda ya biyo ta gonar shi sai ya bi ta kanshi. To yanzu dai ya ba su awa 24, ya rage nasu. Ko su sake su ko kar su sake su, shi dai awa 24 ya ba da. Daga yanzu zuwa nan gobe war haka awa 24 ta cika. Za mu ga wani mataki zai ɗauka. A wani gefe kuma shugaban ƙasar Spain ya yi kira ga jakadun gaba ɗaya ƙasar Israel da su zo, za a zauna da su akan mutanen da suka kama na wa'annan masu kai agaji zirin Gaza.
Wannan da yaƙin ya riga ya koma tsakanin Turawa fa, ya tashi daga tsakanin Israel da 'yan Palestine, ya koma tsakanin Turawa ne da Israel, saboda ba za su zara ido su ga an riƙe musu mutanen ƙasansu ba. Kun sani, tuni mutanen ƙasan da aka kama sun fara kiraye-kiraye ga gwamnatin ƙasansu da lalle lalle su zo su yaƙa Israel, su anshe su a hannun ƙasan Israel. Kun san Turawa suna da san nasu, ba su taɓa bari su ga ana wulaƙanta nasu ba. Ko Israel ta sake su ta lalama ta diplomasiya a kai da suke mata magana yanzu, in kuma Israel ta nuna taurin kai, ƙarshe da yaƙi zai fara. Sakamakon dama akwai tsama tsakaninsu na yanzu shugaban ƙasar Israel da zai je taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Prime Minister na ƙasar Isra'ila zai je taron Majalisar Ɗinkin Duniya, sai da ya ringa bin zagaye-zagaye, yana tsatsallake wasu ƙasashe don gudun kai ya bi ta wata ƙasan Turawa da za su kama shi su miƙa shi ICC kenan. To dama a kowannen tsaman kuma da sauran ƙasashen da suka yi recognizing ƙasan Palestine, a kowannen tsaman tsakanin su tun yanzu. To lalle lalle ko ya bi ko ya saki ta hanyar sauƙi, ko kuma in ya ce zai ci akan sai ya gurfanar da wa'annan mutanen a kotu, a kotun ƙasan shi na Israel domin a hukunta su, to a nan gurin kuma zai ƙara samun babban matsala da shi da ƙasashen Turawa. Kadda ya manta da saƙon Kim Jong ya ba shi awa 24 ya gaggauta sakan mutanen nan.